Ke shiga cikin gida. Ki wuce ko in tokare ki.
A wasan da zuwa.
A ba ni son wani buƙatar sanda zuwa. Sannan yi. Kaga wannan yarinyan? Kai da ita sai dai a zuciya. Ka wuce ka bani guri.
Idan nake tafiya ba.
Duk abin da ya same kai ka ja.
Ai baba, shiri nake akan wannan baiwa Allah duk abin da zai same ni ya same ni baba. Saboda na riga na kamu da santa fiye da tunani na baba. Baba, ina zaka ji shawara na da ka ba mu goyon baya domin na san ba kowa nake ƙoƙarin canzara kawo baba kuma yake neman ya saka raba mu face kawuna.
Yanzu kin gane magana ta cewa duk abin da Hajiya ta ce za ta bayar ba da gaske take ba? Kin fahimci hakan?
Ka tambaye ta wani abin ta hana ka kenan.
To sai na tambaye ta, ita ce fa ta ce duk abin da muke so za ta mu faɗa mata za ta yi. To sai an tambaye ta.
Kadda ya zama wannan motar da kake ja ne ka tambaye ta.
Me ake wani maganan mota? Wani mota ake magana? Me zan yi da mota?
To me ka tambaye ta?
Rehab.
Na'am.
Rehab na ce ta aura mu, ta bani aura.
Lallai dan Asabe baka da hankali. Ka kusa duk matsalan da Ajiya ke ciki, duk matsalan da ke kanta saboda wannan Rehab ce. Ka kusa yadda take ƙauna wannan 'yan nan tata guda ɗaya tilo kuwa?
To ita Hajiya dan tana ƙaunar yarinya sai ta hana ta aure?
Aka ce maka idan uwa ta tashi bai da auren 'yarta ba ta duba wanda ya dace ta ba auren ne?
Ok, to ni ba ajinta ba ne ba kenan. Ni ba za a iya bani ita ba, ni ba ajinta ba ne.
Wannan kuma matsalar ka ne.
Ni ma fa da gata na. Dan digiri na gama aiki ne babu. Na zo ina direban Hajiya.
Dan Asabe wannan kuma matsalar ka ne. Wallahi wannan matsalar ka ne. Ni da yake ma na ɗauka wani abu mai in me za ka gaya min ashe wannan shirmen ne.
Ba shi tsaya mana kici, tsaya mana kici. Kin san tsaya a'a. Za ku ga shirme kuwa.
Yawwa, abokina, abokina, dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Haba abokina, bai kamata ka yi zuciya da ni ba. Ko har yanzu kana jin haushi na ne wai?
Ba haushinka nake ji ba, amma har gobe ina takaicin yadda ka kasa gane muhimmancinka a tare da ni.
Abokina, ba wai na kasa gane muhimmanci na ba ne a wurinka. Ka gane ko? Kai kanka ka san abin da yake faruwa. Wallahi saƙon da Husna ta turo min ne ya rikirkita ni. Na kasa gane fari da baki. Ka ji dalilin da yasa hakan ya faru. Amma wallahi tallahi ban so hakan ya faru ba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Kai ka san abin da ya faru. Ka gani? Bai kamata a ce ka ɗauki fushi ka ɗaura a kan lokacin da bai kamata ba. Dan Allah ka yi min uzuri a rayuwa.
Dole zan maka uzuri, amma magana ta gaskiya ba zan ƙara shiga wani al'amura na rayuwarka ba.
To na gane baka haƙura ba kenan. Haba abokina, ni naka ne fa. Bai kamata ka canza mun ba wallahi tallahi.
Allah ya kyauta.
Baka ce komai ba.
Allah ya kyauta.
To na gode. Haba ko kai fa.
Zo mu zauna zo mu saba ne ko?
Eh, tabbas.
Yanzu ma dama file ɗin nake son yi submitting a office.
Okay.
Saboda duk abin da ake da buƙata na kawo har da takardu na makaranta.
To Allah ya sa dai mu same shi. Ka san mutumin nan bai da mutunci.
A mun yi wa ma ya ce mun yana cin
Okay, to alhamdulillah. Kai, na ji daɗin jin haka wallahi.
Umma, Abba, ina fata kuna cikin rahamar Allah, kuma kuna ganin addu'o'ina. Ni ma ku yi mini addu'a Allah ya haɗa ni da abokin arziki. Umma, ki roƙar min Allah ya sanya nutsuwa a zuciyata, ko zan rage jin zafin raɗaɗin rashin ku a tare da ni. Umma, Abba, zafin da nake ji a nan kullum ƙaruwa yake yi. Umma, anya akwai mafita? Umma, ko dai na kusa tafiya na riske ku ne. Babu wani mutum ɗaya tilo da ya fahimce ni, ko kuma yake so ya fahimce ni a wannan duniya. Wanda Allah ya turo min Umma, mai irin muradina ta zama baiwar Allah. Mai yi wa Allah biyayya, Umma bai kira ni ba har yanzu. Allah ka sani. Ina da muradin ganin kiran Mustapha. Amma bai kira ni ba har yanzu. Da ina da lamban shi, da na kira shi tun da su Baffa suka zo. Amma ba ni da shi. Umma, na san akwai dalilin da ya sa Mustapha bai kira ni ba. Haka kawai Mustapha ba zai ƙi kira na ba. Amma zan ci gaba da dauriya da haƙuri har zuwa lokacin da zai kira ni. Amma dai ina gudun kar ya zama ni kaɗai ce na damu da shi. Bai damu da ni ba. Umma, ba na so ya zama ni kaɗai ce nake tsananin son sa. Wa alaiki salam.
Oh, sorry. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Barkanki.
Don Allah wata alfarma na zo nema a wajenki.
Alfarma?
Eh.
A gona kuma?
Eh.
To ina jin ki.
Don Allah littafi nake so ki ara min, zan karanta in dawo miki da shi.
Oh, ai ba komai. Wanne kike so?
Tauhidi.
Gashi nan ki duba, sai ki ɗau wanda ya miki.
Ok, na gode. Na ɗauki wannan.
Ba damuwa, ki je ki karanta.
Ok, to na gode.
Kai, gaskiya ban ji daɗin wannan magana ba wallahi. To wai yanzu kana ganin zaka haƙura da Suwaiban ne ka aure Rahab ɗin?
Haba Shaf, ka san ina jin kunyanka. Idan baka iya bakinka ba za mu iya samun matsala akan wannan magana.
Gaskiya kawo bai kyauta ba. Ba ta za a ce wai saurayi kamar ka san talili babban yaro, wai a ce Ya rasa a ce an hana shi wanda yake so ya aura. So amma ina ganin kamar akwai wani abu da ake ɓoye wanda mu ba a so mu sani.
Wannan gaskiya ne. Dole ya zama dole akwai wani abu wanda kawu yake ɓoye mu, kuma ya kamata mu binciko shi.
Wannan tunani ne mai kyau fa. Zan je in binciko. Ko da kawu baya son in sani, insha Allah zan yi bincike kuma zan gano gaskiyar al'amarin. Ko ya kuka gani?
Ya yi daidai. Muna tare da kai 100%.
Godiya nake.
Ana tare.
Godiya nake.
Muradin masoya. Muradin masoya kenan. Muradin masoya. Muradin masoya.